Macijin ga daɗa ana murna ga ɗa dawo kuma ga mutum. Dangin ga ko zaburo ga yaron ga ya sarai, sai macijin ga ya tarbi. Ko zaka ya sare shi, sai macijin ga ya tarbi. Har macijin ga ya kada baki babban, ya ce mi a dalili ka taho da yaro za a sara nai kuma ka hana? Ya ce i, abin da a dalili, lokacin da yaron ga ya ganin kasuwa wani mutum shi na wasa da ni, rana ta yi ana takin bindina da tsarata, to lokacin da ya saye ni ya kai ni gidansu, ko ruwa an ka sha sai an bani nau, ban ko sake wahala ba ko ta ɗaya rana. Sai macijin ya ce amma ko wanga yaro Allah shi ma albarka, kai yaro mi haka so cikin duniyar ga in na yi ƙarfi nai in baka? Yaro ce ni ba san komi mai gida in ba ɗan zobe na gun hannunka ba. Wanga ya ce i, ya ɗebe zoben ga ya ba yaron ga. Yaron ga ya sa ga nashi hannu. Ana tsakan labari sai macijin ga ya ce ma ɗan ɗanai, to ka tashi ka tafi gida da kai da uban gidanka inda macijin ga ka bautanka. Sai ce to, sun ka tashi an ka biyo hanya, to an ka daidai inda ya mai addu'anka ta farko. Sai ce to mai gida karo mai huskarka, ya kara mai huska ta yi, ya yi mai addu'a, ya toha mai, ko da ya buɗe macizan ga ya bar ganin su. Macijin ga ya ce ma yaron ga mai gida nai, abin da ya sa ni ce ka ce ba ka san komi ga babana sai zoben nan, ka jiya duk abin da ka buƙata ga duniyarka Allah shi na biyan buƙata, zoben nan yana biya. Shi a dalili ni ce ka ce zoben nan haka so. Sai yaron ga ya ce maciji, maciji ya ce na'am, shi ni ya ka bauta? Sai ce awo. To na yahe ma, ka jiya koma gidan ubanka, ka jiya. Sai ce to, kai maciji ka wankala kai gida, shi ko ɗan talakan ga shi ko yayyo gida goshin mangariba. To ka san shi ɗan talaka bai san komi gidansu in ba gina ba. Ai da zakkuwa ɗan talaka cikin mangariba sai ya ce ma zoben gari dai zobe in gaskiya ne ina son gidan ga namu in ga ya koma da katanga dai ras ba darni, gidan ga ya koma da katanga ras. Kuma ya ce a zobe in gaskiya ne ina son gidan ga namu in ga ya koma da shigihu har da hawa 12 na gidan bisa. A dai ce duk gidanmu ne, ya ga gidan da nan gida ya koma da hawa 12. Ya ce zobe in gaskiya ne ina son in ga dai bakin gidan ga namu in ga dai motoci ga suna suna ƙugi a ce da namu ne. Ya ga bakin gidan ga nasu ga motoci ko tashi da su aye ga gidan ga an ga ya koma gidan dai ras, ga hawa 12 ga motoci. Ka san duk inda kwaɗe yake ainihin kowa yake. Ai ba faɗa ma mutane an kayo ca ana ta wa yaron ga fadanci, waɗanda aka ba kuɗi a ta wurin biɗa, sai waɗanda aka ba motoci a ta yi jigila, sai ma kuwa zaman fada. Ai ba fade sai ruga da gudu ya zo ce ma sarki Allah shi baka wani. Ya ce ehe. Ya ce yau ɗan talakan nan ko kai da adda iko abin gidan naka bai kamata ba, amma shi na daidai a ɗauki yarinya yan gidan ga a gama da wannan yaro. Kaga inda za mu haihuwa to shi ya da abin gidanka da abin gida nai sai a gama a sadi. Sai mai iko ce i gaskiya ne. Ya ce to gaskiya ne. Yarinya ga kuma akwai wani basarake wanda ka biɗatta har ana batun yarinya ga a wanke ta a kai. Sai an ka ɗauko yarinya ga an kai ma ɗan talakan ga yaron ga ana nan da shi da yarinyar ga. To wanda ka biɗa amre yarinya sai ga can ya zo da zakkuwa ya tsinka gina. To bai zo gidan ba sai ya ganje gidan tsohuwa. Tsohuwa ce na'am. To na ga wani abu wanda ban san da shi ba. Ta ce kamar mi yaro? To na ga wani irin hawa 12 ga can ban ko san da shi ba. Ta ce yaro ba kai ba wanda an baƙo ko mu da annan wannan abu ba mu san lokacin da Allah ya yi shi ba. Wani yaro ne Allah ya wa kuɗi dare guda har mai gari Ya ɗauki ɗiya ta ya bashi, shi ko ga yarinya ga zaka. Sai ta tsohuwa ce na'am, lalle ba abin da ka irin tabi'an nan, lalle in ba zobe ba, aiki na aikin zobe ne. Tsohuwa da za a yi, kina iya an so mani zoben nan na gon hannun yaro, ina iya baki wani dubu jika 10. Tsohuwa ta ce a ka dai yaro, ai kau da kare ba aiki ne ba. Ke tsohuwa ke taso ki yo gidan yaro inda yari ga amarya. Ta ce amarya, ta ce na'am. Ta ce ke dai fan banza mai gidanki kai maki tun lokacin da ya aure ki, ɗan zobe na gon hannu nai bai baki shi ba, kisa ga naki hannu ko me ki da shi kau ba ya baki. Ashe tsohuwa ta ce i ko kina iya gwada. Ke tsohuwa ashe ke gani ki taho ki. Sai ga yaron ga ya shiga gida inda amarya, sai ta kawo mai da kai, kuma yayi magana ta ƙyale shi. Ya ce shin wai lahiya wace ba faɗa tsakanin kuma na yi magana ke ƙyale ni. Ta ce raba ni tun da ka aure ni, ai ɗan robe na gon hannunka ga nan baka bani shi ba, nisa ga nau hannu. Ya ce wata mai zaki da zobe wanda ba shi hita, to ni dai ai kuma ka bani. Ya ɗebe zoben ga miƙa mai yarinyar ka. Ke tsohuwa ko da kin lura da yaron ga ba zobe ga hannu nai, sai ta yi wajen makeri ta ce mai kira wane? Ce na'am, ina son kai min zobe mai kama kaza, mai kama kaza, ina baka fan 100. Shi ko makeri bai yada zobe ko na fan 30 ba, an ce ai na fan 100. Shi wasan iyaka azancin duk zoben da ya zuba ya gaba yi ba a narke ya sake wani. Duk zoben da ya yi har ya yi zobe wanda a tantagari ya ta yi, ya ɗauka ya ba tsohuwa. Ke tsohuwa ki ɗauko zobe ke ta zo ma gidan yaron ga za kuwa kauta iske yariyar ga da zoben ga ga hannunta. Ta ce a kaga dai wance amare lalle ana jin ki tunda an baki zobe, amma duk da haka nan zoben ki bai kyan wanga ba. Ta ce a tsohuwa ina na ke kyan wanga, to in ga naki. Sai ta ɗebe ki zoben ga yariyar ga ta miƙa ma tsohuwa. Ke tsohuwa ki ɗebe naki. Ta gama yariyar ga ta ya ɗauku, sai ta ɗauke nata ita tsohuwa ta miƙa ma yarinya, ta ɗauke na yarinya ta daga hannunta. Ko ta ga hankalin yarinya ya ɗauku, da tsohuwa ta zuwagi ta taho wata har gida ga bakon ganata. Ta ce bakon ga ina mai gida? Ce gani. To ga zobe na an shi ma. Ya ce madalla zobe in gaskiya ne, ina son ka ɗauke nan niya kamar dan ƙasarmu. Zobe ɗauke yaro ɗas ya mayas ƙasar. Ya ce zobe in gaskiya ne, ka ɗauke mai yarinyar nan ka mayar man da ita, ka kawo man da niya. Zobe ya daga ɗauke yarinya ya maye can. Ya ce zobe in gaskiya ne, ina son gidan nan na yaron nan shiro shi ya koma sai da ni dai kamar dauri. Gida ya roshi ya koma kamar dauri. Kowa tashi da swahe ya gidan ga ya roshi ya koma kamar dauri, har ya ne sarki ba a gane ta ba. Aka zo aka gaya ma sarki. Sarki ya ce maza maza a kamo shi a ta yi abihi gane halaka min yarinya. A kamo shi aka gidan yari, aka zo aka ruhi, aka ce kahin sati in ba a gane ba yarinya ga a yanke shi, kahin sati a yanke shi. To ke Musa da kuzu da kare, to ina kare? Ya ce gani Musa. To kun ga uban gidanmu na can, kun ji ya ruhe ba saboda komi ba, saboda ɓacewar zobe. Ku to mu tafi in Allah ya sa mun gane ke, kun jiya mu to mu hankula, in ba mu gane ke ba mu dangana. Sai ka ce to an ka tashi da Musa da kuzu da kare, an ka tashi an ka daddatsa ai har tahiya. To sun kai bakin gari inda ya daga take ciki. To bakin garin akwai ruwa, kuma ruwan ga sai an hawa za a ƙetarewa. To ina Musa? Ta ce gani kare. Ke ruwa? Ta ce a ana dai koya amma ban iya iya ba. To kai kuzuwa? Ya ce ni ma na koya amma ban iya iya ba. Sai ka ce to ni na iya ruwa a zaka alaɓe ni In kun ji an gaji, ku haye bisa baya na hamu ƙetare. An ka zaka kare an ka raɗe shi, ana iyo, ko gaji haye kare, ha ƙetare ma ruwa. To can bakin gari akwai kyasuwa. To Musa, kare ce na'am. To sai mu shiga gari. Kare ce a'a, ke san ban da farin jini, in shiga cikin 'yan yara, a ce min ga kare na a yi mugun jiwa, a sabata ni a'a. To kai Huzu mu tahi. Ya ce a'a Musa, balle ni da aka jehewa, a kai ga murhu a gashe. A'a ban yadda ba. Ke dai Musa, ke da adda farin jini, ke jiya ke ka shiga. Ke masa ke faɗa gari, kina zuwa ga bisa godabu, kina hawan katangu. Musa dai, har gidan inda yarinya take ciki. Ke mun yarinya ga, har ke ba kuka, sai ta ga Musanka, ta gane Musanka. Sai kuka ya koma sabu. An ka zaka an kai ba ta magana, ta ƙiya. Sai ta gama kuka, ta ce ke Musa, da ke da wa ki taho da niya? Ta ce ai da kare da kusu. Suna ina? Suna can bakin gari cikin kasuwa. Abin da ya kawo mu saboda ɓacewar zobe. Shi yasa. Ta ce to ko ni zobe ya kawo ni. Zoben nan ban koma gani dai ba ga hannu dai. An ka baka ta abinci cikin magariba. Ke mata ki kawo makare daji da kusu. Magariba ta kama sun ka faɗa da kare da kusu. An ka faɗa gidan sarki inda yarinyar ga. Da iyaka inda yaka ajiya. Kusu ya shiga ya kwankwaɗe bai ga zobe ba. Ya shiga layu nai ya kwankwaɗe bai ga zobe ba. Ya daga akwatai ya kwankwaɗe bai ga zobe ba. Kai Kusu ka hito ka ce Musa, ta ce na'am. Na yi biɗa zobe duk da inda aka shiga na shiga. Ban gane ba. Ke mata ke ce ka sani? Ya ce a'a. Zoben nan shi na yiwuwa cikin baki ne yake. Kajiya wanda za a yi mu ƙyale shi in ya taso da wurin hira, in ya yi kwance nan, kajiya ka da hiri keta, ni ko na hika sauƙi. Kajiya ce i. To in ya yi kwance nan, in kwana ɗaukai, kajiya a yi kwance-kwance ga leɓen ƙasa, kajiya ka dantsai, in ya zabi ya kakaki zobe ya faɗi, in ɗauke zoben, kajiya mu ƙere. To lalle haka aka yi. Sun ka laɓe wasu, har sarkin ga ya gama hira. To ya taso, ya shiga ɗaka, bara ya ta yi, ya yi kwance dai bisa gado, irin kwancin gane masu iko, ya yi lailan bisa gado, kwana ya kwashe mashi, kai Kusu ka hau gado, ka yi kwance-kwance ga leɓen ƙasa, sai da ka kimtsa, ya bankare, ya ba tsauri da baya, ya yi kwance-kwance ga leɓen ƙasa, ya ba shi wujin, sarki ya zabura baki ne buɗe, zobe ya kyangaras, ke masa kin ɗauke zoben ka. Sarki ya zabura sai jama'a don Allah tara mana, Musa da Kusu sun ɗauke man zobe. Sai yan uwa suka ce jama'a sarki an yi mai, lalle mai an kai. Jama'a kun taɓa jin Musa da Kusu sun ɗauki zobe? In ba yi mai an kai ba, a'a lalle an yi mai. Wallahi Allah Musa da Kusu sun ɗauke man zobe. Jama'a da Allah kuma kallon wanga abu, kuma su kashi, wallahi mai an kai. An ka zame ana bugu. Shi ya ce wallahi Allah jama'a da hankali na. Wallahi Musa da Kusu sun ba jama'a don Allah ba shi kashi. An ka zame ana ta kashi. Shi ya ce wallahi da hankali ne. Har yayi tafshi. An ka ɗauki ture an ka ɓanta lamai. Ke Musa da Kusu an ka dan zago da Musa da Kusu. To an kawo bakin ruwa. To ina kare? Ya ce gani. To kare ka yi mu iya ruwa, sai a baka zoben ga ka riƙe muna. Ha tsere, har mai da kajiya. Ya ce to, kai kare an ka baka zobe, sai ka jewa ga bakinka, ka gumɗe, aka shigo ruwa ana iyo. To an kai tsakiyar ruwa, wata ‘yar biga ta kwashi ƙahon kare, ko an kai baki sai noci, sai baki ne ya buɗe, zobe ya tare faɗa ruwa, ki yawan kalo ya kame. To kai, ki gai koma sai gulbi, babu ne kame. An ƙetare, ina kare ce gani, wai ina zobe wanda muka baka? Sai ce kun ga lokacin da baki na ya noce, aka ce awo, ai lokacin nan wallahi sun bule mun. Aka ce amma dai kare ba ka da amfani, don Allah ka bar biyan mu, ka ja ta yakka. Ke Musa da Kusu, a koma can ƙauye, an kai tsaye, zuwa ya ta waye, sai ga masunta, an saka dibin babura, sai guda ce mana uwa tai, wane, an koyi ma kamun swahe, ai tafka da ma motsi, ai ma kamun swahe, ya hawo gora, shina ɗiba kihin ga, shina jewa gora, sai ka inda ya tarwata ga.
Ya ce ai ga ita wata hanyar karama ce. Ya ɗebe ta sa gora. To ya kawo bakin gaba, sai iske ma musa ga tsayanta. Sai ya ce ma ɗan uwa ta wani, ce na'am. Allah ko ya bani Musa, ko can kawo Musa, ina son Musa. Kusa sun sha min kai. Ke ƴan Musa za ta ƙi gudu. Sai guda ya ce ai ko Musa an ce kiyan matsi ta kaso. A gasa mata kihin nan kahin mu diba waɗancan mamura mu dawo. An ka ɗauko ta rawata an gasa mata. An ka bar gori na kusa gare ta. To an ta diba mamuran can, ke Musa sai ta haye goran. Tana leƙo. Sai ta ga ta rawata kada an ka ce an kama kamun suwahi. Ta ɗebe ke ta. Ai ko ta yage mata ƙunji, sai ga zoben ga ta gane. Ta ce kai ina kusu? Ya ce gani. Ai ga zobe na gane. Sun ka tashi sun ka afka da gudu. Sun ka yi gida. Ana batun ko ya in ta waye a yanke uban gidansu. Da zuwa an ka ba kusu zoben ga can gidan yari hau taga. Ya waɗa ya iske mai gidan ga na mai gida ce ganto ga zobe an gane. Ya ce ma da Allah shi maku albarka. Zobe in gaskiya ne, ina son gidan yarin ga in ga na hito. Ya hito wata ya yo gida. Zobe in gaskiya ne, mai ɗaki na ta dawo, ta dawo. Zobe in gaskiya ne, ina son gidana ya koma da gina ta gidan ya koma. Zobe in gaskiya ne, ina son motoci su koma. Sun ka dawo. Ce zobe in gaskiya ne, wanda ya min wanga abu ya zan shi can bai yi ba, shi ko bai mutu ba. Wancan shi ko sarkin hauka ya ɗore mai. Wannan ta ƙare. To sai wannan ita ko yarinya ce. Yarinya ga wani yaro shi na son ta iyakar zarafi, amma uwa ba ta ƙamna. To in ya zo neman amren yarinyar, uwa na ta waɗa, tana taɓa taɓa ta har da barin gida ta kai, don ɗai ba ta son wanga yaro. Kullum in ya zo hira, uwa na ta waɗa, tana taɓa taɓa ce har da barin gida ta kai, saboda ba ta son wannan yaro. Sai yarinya ga ta ce ma yaron ga wanda take so, na baka hili, ka jiya, ka tahi can ga dangi na, ka ce ni ni turo ka a ɗana ma amre da kai. Yaro ce to. Yaro ce can ga dangin, ya zo ya musu bayani, an ka ɗana mai amre da yarinya. Uwa na ta waɗa na taɓa taɓa ta tana hurzar da miyau, don ɗai ba ta san wanga yaro. Yarinya an ka ɗauke ta aka kai gidan yaron ga amre. Ka san halin mutanen ƙauye. Ya ce to wanta abin da ya hito da ina son hita ƙauye in ɗauko damen iri na, ke jiya mu tashi a adana don ga ruwan shi kasu riske mu. Yaron ya ɗauko damen iri ne an ga suke an ga zo an ka ɗure. Yaron ya tafi unguwa. To bayan yaron ta ɗan hita kaɗan, ke tsohuwa sai ki shigo ga ɗakin ga tsaba ga za iri da ita, ta zubi tsabar ga ta zuba inda kasko ta soye ta mai ta ɗauke ta inda ta ɗebe ta, wato don gashi shikka don ta hito saboda rashin ɗai ƙamna. Yaron ga akwai a sai gashi ya dawo, sai ga ruwan shikka Allah a sabkat. Ya ce ma yarinya gama ta ta yi wanda ke riƙe ni gona ga ni ina tarin shikka, ashe tsaba soyayya ce. Yarinya gaba sai labari balle shi yaron. To daga cikin tsabar ga akwai ƙwara guda wadda ba ta soyu ba. Yaro aka cike ma gona tsaf, yayyo gida, karkara suka kowa ta hito, shi yaro banda gona ta yi, sai ƙwara guda ɗaya tsakiyar gona can. Ka san halin manoma, ba a ga mutum gona ta in ba shakka ana dariya ta yi. Yaro ya tafi wurin shi waya, sai riƙe ma gona ba shakka sai ƙwara guda tsakiyar gona.